Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 40. Katsewar Safiya ta yi, Kalisa ta ji kamar ta yi kuka saboda baƙin ciki da takaici. Ita irin dariyar da ta yi a hoton ne ma ya fi ƙona mata rai. Don kuma ba a san Safiya ce ta bata dariya ba. Can ta sake shiga WhatsApp, ta shiga DM ɗin housemate ɗinta, ta ga yana online Hassan nan. Share hoton da ya turo mata ta yi, ta tura masa "Good evening, hope ka isa lafiya." Har bayan minti 10 bata ga yayi reply ba, kuma yana online ɗin. Gaba ɗaya duk jikinta ya sanyi. Bayan wasu mintuna 5 ɗin, ta yi deciding ta kira sa ta WhatsApp call. Har call ɗin ya katse bai ɗaga ba, kuma tana ganin sa a online. Kashe data ta yi ta ajiye wayar, a sanye ta kwanta, amma ta kasa bacci har kusan ƙarfe 12 dare. Daga ƙarshe ta miƙe zaune ta ƙara jawo wayar, ta kunna data ta hau WhatsApp. Hassan nan ta ga bai yi mata reply ba, kuma ya yi uploading status ɗin abin ƙwallo, minti 30 da suka wuce. Ta ji hawaye ya cika idanta, ta kashe datanta ta ajiye wayar, ta koma ta kwanta tana goge idanta. Washe gari ƙarfe 10 na safe Kalisa ta gama shiryawa za ta tafi school. Duk da sai ƙarfe 2 suke da lectures rana, amma ta ji gwara kawai ta tafi school ɗin. Hassan nan gaba ɗaya ranta a ɓace yake. Tunda ta buɗe WhatsApp ɗinta bayan da ta yi sallan asuba, daga Hassan nan bai mata reply ba. Ba ta sake hawa WhatsApp ɗin ba, tana zaune a falo tana jiran lift ɗin da ta yi ordering. Ta buɗe handbag ɗinta ta ciro wayarta, ta kunna data ta shiga WhatsApp. Bayan messages ɗinta sun gama shigowa, still da bai yi mata reply ba. Ta buɗe voice note ɗin Aunty Farida, bayan ta saurari abin da ta ce mata, ta mai mata da reply. WhatsApp call Aunty Farida ta yi mata, don tana online, ta ɗaga, bayan ta ƙara gaishe ta daga ɗaya ɓangaren Aunty Farida ta ce, "To Kalisa, in ji ɗin shi bayan ki haɗa mu da Junaid mana." A hankali Kalisa ta ce, "To ai ba wai muna haɗuwa ba ne a school, aunty, inda nake daban inda suke daban." Aunty Farida ta ce, "Ya na ji murya ki haka, lafiya dai ko?" Kalisa ta ɗan yaƙi ta ce, "Ba komai, kawai dai akwai sanyi ne kuma gashi zan fita school yanzu." Aunty Farida ta ce, "Kuma rigunan sanyi biyu kawai kika tafi da shi ko?" A hankali Kalisa ta ce, "Eh, amma ya Jawad ya bani wani." Aunty Farida ta ce, "To shikenan. Ko Junaid ɗin ne ke haɗa mu da shi, kin ga ba daɗi har yanzu ba mu ce musu komai ba, ba a yi musu godiya ba, kuma duk laifinki ne. Tun yaushe muka yi tafinki, babanki ma sai da yi magana ɗazu." Kalisa ta ce, "To, zan haɗa ku idan mun haɗa, aunty. Umma fa?" Aunty Farida ta ce, "Umma tana lafiya." Kalisa ta ce, "To shikenan, zan tafi school yanzu, sai an jima." Aunty Farida ta yi mata sallama. Sannan Kalisa ta kashe call ɗin. Status ta ga housemate ɗinta ya yi uploading tun ƙarfe 9 na safe. Ta buɗe status ɗin, kallon hoton da ke status ɗin ta dinga yi babu ko kiftawa. Dan lokaci ɗaya ta gane ta. Ta kalli caption ɗin da ya yi mata. Ɗaya hoton ma na yarinyar ne tare da shi, kuma da alamar sabon hoto ne ba tsoho ba. Da har za ta fita daga WhatsApp ɗin, sai kuma ta yi screenshot ɗin hotonsa da na Hadiya. Ta shiga DM ɗinsa ta ga yana online. Tura masa hoton ta yi, sannan a ƙasa ta rubuta, "Ita ce cousin ɗin naka da bata da lafiya?" Bayan wasu ‘yan mintuna ta gaya mata reply, ya ce, "Halisa." Bata mai masa da reply ba. Ta tafi za ta duba last picture ɗin status ɗin nasa, ta ga ya goge duk hotunan daga status ɗin nasa. Ake wayar ta yi na tsawon minti 5, can ta ɗauka za ta fita daga WhatsApp ɗin. Sai ga WhatsApp call ɗinsa ya shigo. Har ya katse bata ɗaga ba. Daga ƙarshe ta kashe data ɗinta, ta saka wayar cikin handbag ɗinta. Har Kalisa ta isa school bata san ta isa ba, don gaba ɗaya hankalinta baya jikinta. Ta sauka daga lift ɗin tana tafiya a hankali kamar mara lafiya. Duk lecture ɗin da suka yi ranar nan, kawai ga ta nan ne a cikin hall ɗin, ko sanin abin da ake koyarwa ma bata yi ba. Ta rasa menene ya tsaya mata a rai haka. Bayan sun fito lectures ɗin, Safiya na kallon ta ce, "Wai har yanzu fushi yake akan hoton da na ɗora, Kalisa? Kin san fa ba zan yi hakan da gangan ba, dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi gaba ɗaya abin bai zo raina ba, na manta da halin da yake ciki. Ko faɗa housemate ɗin nake yi miki ne?" Kalisa ta girgiza kai tana ƙoƙarin ta daidaita kanta. "A'a, ni fa kaina ne yake min ciwo, amma ba wani abu ba. Gida ma nake son zan tafi yanzu." Shiru Safiya ta yi tana ƙoƙarin ta tabbatar da wanda take hangowa nesa da inda suke zaune. Can ta kalli Kalisa ta nuna mata shi. So ɗaya Kalisa ta kalle sa ta ɗauke kai bayan ta yi convincing kanta cewa ba wajen su yake tahowa ba. Safiya ta yi ƙasa da murya ta ce, "Ni ban ma taɓa ganin sa a school ɗin nan ba sai yau. Gwara housemate ɗinki shi dama ya saba zuwa ya same mu a nan sanda muke exam. Nan fa ya taho fa." Ita dai Kalisa bata ce komai ba, amma can ƙasar da ita ma ta yi mugun mamakin ganin sa a department ɗinsu. Ta aka yi gano inda suke zama da Safiya? Sai kawai ta saka a ranta cewa hanya ce ta biyo da shi ta nan ɗin. Har ya iso inda suke zaune, Kalisa bata ɗaga kai ba, amma ta cika da mamaki. Safiya na kallon sa tana murmushi ta ce, "Good afternoon, ya Junaid." Ba tare da ya kalle ta ba yana kallon wani ɓangaren daban ya ce, "Evening."
Za ki iya ɗan bamu guri? Ina so zan yi magana da abokiyar karatunki. Safiya dai bata fasa kallon sa ba, tana gyaɗa kai ta ce, "Ba damuwa." Sai kuma ta ɗau jakarta ta miƙe tana kallon Kalisar ta ce, "Zan je wajen su Nora. Idan kin gama ki same ni a can." Kalisar ta gyaɗa mata kai kawai. Daga haka Safiya ta bar wajen. Ita dai Kalisar mamaki ma ya saka ta kasa kallon AJ da ke tsaye a kanta. Ina son yi magana da ita. To me zai ce mata da zai biyo ta har department ɗinsu, duk da faculty ɗaya suke? Amma ko da wasa ba ta taɓa haɗuwa da shi a school ba. In ba 'yan kwanakin da suka wuce ba da suka shigo da shi. Ta kalli wayar da yake mika mata, fuskar sa babu yabo babu fallasa. Ta cika da mamaki me saka yake bata waya. Bata amshi wayar ba, ta daga kai ta kalle sa a karo na farko. Ganin yadda ya ɗore fuska, ya saka ta miƙa hannu ta amshi wayar, tana kallon screen ɗin. So sai gaban ta ya faɗi ganin hoton da suka yi da Aiman jiya a get together. Ta dinga kallon hoton babu ko kiftawa. Gashi ba hoto ɗaya ba, ba kuma biyu ba. Can ta kalla ina ya ga hoton, sai daga Instagram ne. Bata san sanda ta gyara zama ba, zuciya tana bugawa sosai. Instagram kuma? Me kai hoton Instagram? Ta shiga uku. Ita da ko a screen ɗin wayarta bata taɓa saka hoto ba, balle a ce ga WhatsApp ko kuma Facebook, uwa uba Instagram. Gaba ɗaya hankalinta ya yi mugun tashi, ta kasa cewa komai. Da kyar ta ɗaga kai ta kalle sa, ta ga wani irin kallo yake mata. Ta sauke idon da gabanta na ci gaba da faɗuwa. Ta kasa cewa komai. Fiske waya sai daga hannunta ya ce, "Wato dama kin dawo da shirin ki ne tsaf din ki dinga zuwa party a Baltimore? Kin dawo ne dama din ki dinga cuɗanya da yaran da ba su da aikin yi sai yawan zuwa gurin party? Hakkin mamanci da abin da ya same ki? Amma dakata ma, baki taɓa zuwa Islamiyya ba ne? Ko kuma bayan mijin da kika ce a ƙyale kina son zama da shi ya sake ki, baki zauna kin tambayi makusantanki menene abu na gaba ba? Kawai saboda kina ji da kanki a wani babban matsayi shi saka kika kama hanya kika tafi cikin kattun banza masu shaye-shaye da sunan get together. Har ki tsaya gefen wannan tantirin yaron a yi miki hoto kina dariya." Kalisa ta kasa daurewa, ta fashe da kukan da tun safe take sanyi, bata samu ƙoƙarin dalilin yin sa ba. Shiru ya yana kallon ta irin kallon mamakin nan. Bayan kusan minti 1 ya zauna inda Safiya ta tashi, amma bai ce mata komai ba. Ita kuma bata fasa kukan da take ba kamar an aiko ta. Ta yi mai isar da dan kanta ta haƙura, ta fara goge idanta, tana sauke ajiyar zuciya. Sai a sannan ya kalle ta ya ce, "Okay, na fahimta. Kin dawo Amerika ne ke abin da ranki yake so. Ba kuma kiya buƙatar wani ya sa miki ido ko kuma a yi miki gyara ko?" Wani sabon kukan ta fara yi kamar ana tanzara ta. Ya miƙe yana ƙoƙarin saita kansa ya ce, "Tashi tsaye." Ganin ta ki tashi, ya dire ce, "Ba za ki tashi ba?" A hankali ta miƙe tana ci gaba da goge hawayen da yake zuba a idanta, tana shishsheka kuka. Babu yabo babu fallasa ya ce, "Mu je." Bata masa musu ba ta fara bin sa. Hassan nan tana goge hawayen idanta. Bayan kusan minti 10 suna tafiya, suka iso inda ya fakin motarsa. Ina buɗe motar ta ɗaga kai ta kalle sa, a hankali ta ce, "Ni ban ce masa Safiya zan tafi ba." Ya mata wani irin kallo ya ce, "Ba za ki ce mata ba. Shiga mota." Bata ce komai ba ta zaga ta buɗe gaban motar ta shiga. Bata taɓa shiga motarsa a Amerika ba sai rana. Har suka isa apartment ɗinta babu abin da ya ce mata. Bayan ya yi fakin ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Fita min daga mota." Sauke idan ta ta buɗe motar a hankali ta sauka. Ta kulle masa tana kallon sa ta ce, "Dan Allah tunda ka san sa kai masa magana ya goge hoto na a Instagram." Ya jefa mata wani kallo ya ce, "Zan kaura miki mari. Ni na ɗauko ne muku hoton da zan ce masa ya goge?" Daga haka reverse ya figi mota sai ba ƙofar gidan. Wasu sababbin hawaye suka cika idanta. Ta juya tana tafiya a hankali tana ƙofar apartment ɗinta. Ta buɗe ta shiga. Zauna ta yi a falo ta fara tunanin to ko shi ma housemate ɗin nata ya ga hoton ne a Instagram bayan status ɗin Safiya. Bata taɓa jin haushin Safiya irin yau ba. Allah ne kaɗai ya san mutane nawa ne suka ga hoton nan daga jiya zuwa yau. Ta goge idanta ta buɗe handbag ɗinta, ta ciro wayarta ta fara kiran Safiya. Yana fara ringing Safiya ta ɗaga ta ce, "Ya tafi ne in fito?" Tana ƙoƙarin sai ta kanta Kalisar ta ce, "Kin ga Safiya, ki je ki wannan mutumin magana ya cire hoto na a Instagram." Haka ake yi? Ta yaya daga hoto zai je ya posting a Instagram kamar mun san juna da shi? Me ya haɗi na da shi da zai yi min haka? Hawan dogon magana muka da shi da har zai ɗau hoto na tare da shi ya posting a Instagram ɗinsa? Muryar tana rawa ta ƙare maganar. Safiya ta ce, "Inna lillahi. Instagram ya posting hotunan? Kin sani ba wani damuwa da IG ne ba. Kuma ba Aiman ban taɓa ganin ya yi posting mace a Instagram ba. Sai gashi ya yi posting ɗinki. Amma ta aka kika san handle ɗinsa da har kika ga ya posting ɗinku?" A fusace Kalisa ta ce, "Ina ruwana da wani handle ɗinsa? Kawai daga haɗuwa ko maganar minti 1 ban yi da mutum ba, ya kama hoto na ya posting duk duniya su gani? Haka daidai ne? Ko ba shi da hankali ne? To wallahi ki je ki masa magana ya goge min hotona." Safiya ta ce, "Ni ma dai na yi mamaki gaskiya. Wallahi ban taɓa ganin yayi posting mace ba sai gashi yayi posting ɗinki. Kadda shi yasa AJ ya zo wajen ki yau."
Don tabbas za su iya sanin juna. Gilan ma suna following ɗin juna. Kin san akwai association na Nigerian student a makarantar mu. Dole ma za su san juna. Dan deputy gwamna ne fa Ayman, kuma sananne ne shi a Instagram. Da kai ce sa Kalisa ta katse kiran, ta jefar da wayar ta kan kujera. Wani mugun haushin Ayman da Safiya ta dinga ji a ranta. Da tana da lambar sa, babu abin da zai hana ta kiransa ta gaggaya masa magana. Ko an gaya masa ita irin waɗannan matan ne da har zai yi posting ɗinta a duniya su gani. Abdul ne ya faɗo mata, dandanan jikinta ya yi mugun sanyi. Dan babu abin da ya kai sa zama active a Instagram. Gashi da uban followers, wa ma ya sani ko ya san Ayman ɗin? So sai ta ji hankalinta ya tashi, ta jin gidanta kanta da kujera, wasu hawaye na zuba a idanta. Bata taɓa jin Safiya bata kyauta mata irin yau ba. Da kyar ta miƙe ta ɗauke kanta da waya ta wuce sama. Mima ce ta shigo ɗakin Momi tana miƙa mata waya hannunta. Hankali tashi ta ce, "Momi, kin gane wace ce wannan kuwa?" Momi ta aje bowl ɗin farfesun hannunta, ta amshi wayar tana kallon screen ɗin. Can ta kalli Mima ta ce, "Wannan ba 'yar mutsiyatan can ba ce?" Mima ta zauna a gefen gado har sannan fuskar ta ɗauke da tashin hankali ta ce, "Ita ce. Momi, ita da Aiman." Momi ta aje wayar ta ɗau bowl ɗin farfesun ta ci gaba da ci ta ce, "Waye kuma Aiman?" Mima ta ce, "Aiman ɗin kuma kika manta yau, Momi? Muhammad Aiman dan mataimakin gwamna fa." Momi ta kalle ta ce, "Wai tsohon saurayinki Muhammad?" Mima ta haɗe ta ce, "Tsohon saurayi fa kika ce, Momi. Aiman ɗin ne tsohon saurayi na?" Momi ta ce, "To in ban ce miki tsohon saurayinki ba, ya zan ce? Yaron da ba daga kiran ki yake yi ba yanzu. Yaushe rabanki da shi? Kin ga ko ai sai dai in ce tsohon saurayinki, Mima. Dama ai a titin Instagram ɗin kuka haɗu da shi. Ba sai da na dinga haɗa miki da roƙon Allah ba, kika samu sassaucin sanda kika ɗora ma kanki? Dama su biyu zuciyarki ta makale ma, da shi da wani ɗan sarki yake kowa, shi ma kullum sai kin ishe ni da zancensa. Ba na ma tunanin kina da nambar sa. Duk samarin ki a Instagram ɗin kuke haɗuwa, kuma a can kuke rabuwa. Ni na taɓa ganin wannan wahala?" Cike da damuwa Mima ta ce, "Wallahi mace ce ta shiga tsakaninmu da Aiman, Momi. Amma ai ya so ni kamar ransa. Ki tuna haffa Kano ya sha zuwa wajena." Momi ta taɓi baki ta ce, "Amma ai ba gidan ubanki yake zuwa ba, sai dai ya ce ku haɗu gidan cin abinci ko wani wajen. Bai taɓa biyo ki ga gidanku ba. Shekara kusan 8 ana abu ɗaya. Inda gaske san naki yake, me yana su fitowar har yau? Ni da matan da Malam Tasi'u ya ce min ba zai fa aure ki ba, na haƙura da kashe kuɗi na a iska. Amma ai na kashe kuɗi akan wannan Aiman ɗin. Bayan Malam Tasi'u ma akwai wani malamin da ya ce min maƙura ba zai aure ki ba, bata miki lokaci kawai yake yi. Kuma uwarsa ma a tsaye take kyam." Mima ta ce, "Mummy, duk ba wannan ba. A ina ya san yarinyar nan har suka yi hoto tare? Kin san shi ma a Amurka yake, kuma makarantarsa ɗaya. Amma ya gama digiri ɗinsa tuntuni. In dai ba masta sai koma yi ba. Kuma wannan hoton daga gani a Amurka aka yi sa." Mummy ta ce, "A to, kika san ko tsohon hoto ne? Dama aikin ce iskancin da ta dinga yi a Amurka. Don haka ba abin mamaki ba ne don kin ga hoton su tare. Yanzu ko ai sai dai ta karuwancin ta da 'yan mariri." Mira dai ta kasa cewa komai, amma kana ganin ta kasan hankalinta ya tashi sosai. Mummy ta kalle ta tace, "Ai kun ma fi shekara 2 ba ku yi waya da shi ba ko?" Mima ta soke wani ajiyar zuciya ta ce, "Yanzu ma ina ganin hoton na kira sa bai daga ba. Amma ni abin da ya bani mamaki, duk inda yake da mace ba baya posting ɗinta ko a WhatsApp balle har Instagram." Mummy ta ce, "Dan wani gari ne ma?" Mima ta ce, "Gusau." Mummy ta ce, "Abdul ya san sa ne?" Mima ta ce, "Oh, shi wannan ana sanin cikinsa ne? Ni ban san ko sun san juna ba. Kuma ai Abdul bai sani da Aiman ba. Tunda kin ga ba wai ya taba zuwa gidan mu ba ne Aiman din. Sai dai su san juna a Instagram, amma ba a sarari ba." Mima ta ƙara zooming ɗin hoton da kyau, tana kallon tsadaddan a bayan jikin Kalisa. Ga wani kallo da Aiman ya kafe ta da shi. Ita kuma tana dariya da fararen kyawawan haƙoranta. Mima ta fice daga wajen hoton, ta sake dialing lambar Aiman, amma har ya katse bai ɗaga ba. Miƙewa ta nufi ƙofa, Mumi ta taɓe baki ta ce, "To ke banda abinki, me zai da talakawa aka ce miki? In kin bibiya hoton ya daɗe. Yanzu kuma ina ta ga hanyar zuwa Amurka? Ai uwarsa ma ta fi mikin talakawa, bari ki ji in gaya miki. A zamanin yanzu dai kowane mai kuɗi ya waye, baya yarda ya haɗa zuri'a da talaka. Yanzu ƙwarya ta ƙwarya kawai. Haka abin yake." Ita dai Mima ta fice daga ɗakin tana sake dialing namba Aiman cike da ruɗani. Tana zaune inda ta saba zama a makaranta, tana jiran Safiya da ta je kai wani course mate ɗinsa laptop ɗinsa. Tun ɗazu take zaune a wajen tana danna wayar hannunta, ta mai da hankali kan wayar. Lokaci ɗaya ta dakata da abin da take yi a wayarta. Jin wani ƙamshin turaren da ta sani ya doki hancinta. Waige-waigen wajen ta fara yi, suna haɗa ido, bata san sanda ta saki wayar hannunta ba. Zuciyarta na bugawa tana kallon sa babu ko kiftawa. Bata taɓa tsammanin sake ganin sa ba a rayuwarta. Lokaci ɗaya ta ji wani courage ya zo mata. Ta ɗau wayar ta fuskar ta ɗaure, ta miƙe ta nufi barin wajen. Ya fusgo gyalen jikinta yana kallon ta da kyau, yana murmushi ya ce, Kina tunanin zan baki haka ne, Khalisat? Har kin samu masu cigaba da ɗaukar nauyin ki an dawo da ke America? Gashi ana hoto da ke ana ɗora ki a Instagram? Ki ɗauki hoto da wani Aiman har yi posting ɗinki duniya ta gani? Kowane ɗan iskan gaye kin sani a America? Har suna jin za su iya yin komai saboda ke? To ki sani na mai da auren mu da ke, har yanzu ke matata ce. A firgice Kalisa ta farka daga baccin da take yi. Tunda uwarta ta haife ta bata taɓa mummunan mafarki irin wannan ba. Ta sauka daga saman gadon ta hassanan jikinta na rawa. Bata san da ta fashe da matsanancin kuka ba. Tana ganin abin kamar ba mafarki ba ne, gaske ne. Ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba. Ta fara karanta da addu'ar da ta zo bakinta tana kuka. Duk inda ta zo ta samu nutsuwa hakan ya gagare ta. Ta shiga rudani sosai. Da kyar ta daure ta ɗauko wayarta ta kunna data, hannuwanta na rawa. Kawai ta ji tana son ta yi magana da housemate ɗinta. Tana buɗe data ta ga Anti Farida ta ajiye mata saƙo. Ta shiga DM ɗinta ta ga hoton da suka yi da Aiman ta turo mata. Tana tambayar ta wane ne shi, kuma me yasa za ta yi hoto da shi. Tashin hankalin Kalisa ta yi ninku akan wanda take ciki da. Ta shiga rudani da fargaba, gashi jikinta sai rawa yake yi. A ina kuma Anti Farida ta ga hoton nan? Ta shiga uku. Shikenan idan Abdul ma zai gani kenan mafarkinta ya tabbata ya zamo gaskiya? Ta fashe da matsanancin kuka tana jin zuciyarta kamar za ta fito tsabar tashin hankali. Tsabar tashin hankali ko reply din Anti Farida ba ta yi ba. Ta fita daga WhatsApp din. Ta fara dialing number housemate ɗinta da sauri. Ta kira sa har sau biyu bai daga ba. Rasa inda za ta yi ta yi tana kuka. Can kawai ta fara dialing number Safiya. Hassanan jikinta bai daina rawa ba. Yana fara ringing Safiya ta yi picking. Cikin rawar murya Kalisa ta ce, "Safiya, baki ce ma mutumin nan ya goge hoto na Instagram ba dama?" Safiya ta ce, "A'a. Na masa magana ta WhatsApp amma baya online fa. Na kuma kira sa bai yi picking ba." Kuka kike yi ko me? Haba Kalisa, sai ka ce wacce ta yi wani mugun abu? Get together fa kawai muka je aka yi hoton, ba wai club ba. Kuma shiga ki fita mutunci kika yi fa. Kuma ai mani ya bi sarari a tsakaninku, balle a ce ko manne muke yi a jiki. Kalisa ta ki bata amsa, ta ce, "Kina da number ya Junaid, please?" Safiya ta ce, "Eh." Kamar ta number sa Jawad ya min forwarding din receipt din 10 million din da aka tura wa maman Abdul. Da sauri Kalisa ta ce, "Dan Allah ki turo min yanzu nan." Safiya ta ce, "Okay, bari in duba. Amma ni dai wallahi ban ga abin damuwa ba, dan kawai Aman ya dora hoton ki a Instagram. Sannan na celebrity ne shi fa. Kawai dan ba mai Instagram shine ya saka ba za mu sani ba. Kuma kawai dan dai kina idda ne. Da a ce kin gama, so what? Ai kin isa ne shi yasa ya dora ki." Kalisa ta katse wayarta dan ba ta son ta gaya wa Safiya magana. Kawai tana danne zuciyarta ne. Ba ɗan lokaci ba sai ga Safiya ta yi mata forwarding ɗin number AJ. Kalisa ta yi dialing number da sauri. Gaba ɗaya zafi ta dinga ji duk da uban sanyin da ake yi har da snow. Dan AJ na dropping ɗinta ɗazu, babu daɗewa aka fara snow. Shine har ta kwanta bacci ta yi wannan mafarkin. Sai da ta kira sa su biyu sannan AJ ya daga, ta kasa daurewa ta fashe masa da kuka. Muryar tana rawa ta ce, "Dan girman Allah idan ka san mutumin nan ka taimaka min ka yi masa magana ya cire hotuna a Instagram page ɗinsa. Wallahi ni ban san sa ba. Please ka yi masa magana." Tana kuka sosai ta ƙare maganar. AJ da ke sauraron ta kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce, "Ni na ajiye ki a gefensa aka yi muku hoton da zan masa magana ya cire?" Ta ƙara fashe masa da matsanancin kuka. Ta ce, "Na shiga uku. Dan Allah ni dai ka taimake ni, wallahi ban san waye shi ba." Ya je ya ki cewa komai, daga ƙarshe ma ya katse wayarsa. Ta miƙe ta koma kan gado ta dinga rera kuka. Ita babban tashin hankalinta a ce Abdul ya ga hoton nan. Tsaf hankalinsa zai dawo kanta, kuma ba da kyakkyawan manufa zai dawo ba. Tana rayuwarta hankalinta a kwance, Safiya ta ja mata fitina. Ji dai kamar zazzaɓi na neman rufe ta tsabar tashin hankali. Ta kwanta saman gado tana sauke ajiyar zuciya. Hawaye wasu na bin wasu a fuskarta. Ta kusa awa ɗaya a haka, daga ƙarshe dai ƙarfin halin tashi ta tafi ban ɗaki za ta yi alwala don yin sallar magariba. Ko da ta fito ta kasa yin sallar, ta kwanta ta lallaɓar duvet saboda rawan sanyin da take. Ba ƙaramin kiɗimar da ita wannan mafarkin da ta yi ba. Bayan kusan mintuna 15 ta ji ana danna bell ɗin gidan. Ta miƙe zaune da sauri har lokacin tana rawar sanyi. Gaba ɗaya tsorace take kamar mara gaskiya. Bayan wasu 'yan mintuna aka sake ringing bell ɗin gidan. Ta fara tunanin ko dai housemate ɗinta ne ya dawo. Tunanin hakan ya saka ta daure ta sauka daga saman gadon ta fita daga ɗakin. Hassan nan kuma snow bai daina zuba ba. Kalisan na isa ƙofar falon ta buɗe a hankali tana kallon wanda yake tsaye a bakin ƙofar. Sauke idan ta koma gefe ta tsaya. Babu yabo babu fallasa yana kallon ta yace, "Me yasa kika kira waya na kina kuka kamar ni na aike ki? Me yasa bai kira jiya kin yi masa kukan ba sai ni?" Ta daga jajayen idanuwan da ta kalle sa. Ji ta wasu hawaye sun cika idanta, ta sunkuyar da kanta. Bayan wasu 'yan sakanni ta daga kai ta kalle sa, daga kallon ta yake. Da kyar ta ce, "Ni dai in ka san sa kai masa magana. Dan Allah ya goge hoton nan daga wayarsa dan Allah. Anti Farida ma fa sai da ta turo min hoton. Ni kuma wallahi ban san sa ba." Yace, "Baki san sa ba kika tsaya a gefen sa kina washe haƙora kuka yi hoto?"
Ta fashe masa da kuka, ta juya da sauri ta bar wajen ta koma cikin falo ta kwanta akan kujera, tana rera kuka. Tsabon mamaki da haushi ya saka ya kasa cewa komai, ya bi ta da kallo. Ya tsani kukan banza da wofi a rayuwarsa, ya kuma lura bata da aiki sai kukan banza. Tunda ya santa haka ya santa da kuka. Ta ya ce yake iya mu'amala da ita yayin da take nan haka? Shi ba shi da irin wannan haƙurin. Falon ya shiga ya kulle ƙofar, ya saka hannunsa aljihun jaket ɗin jikinsa. Saboda shi ma ya fara jin sanyi kawai ɗan tsayuwar da ya a waje. Ya ƙarasa har inda ta kwanta take kuka, ya haɗe ya ce, "Kar ki ƙara kiran layi na kina kuka. Ni ban aike ki ki bi shashashe ƙawai ki zuwa wurin party har ai miki hoto da wani namiji ba. Ki daina ɗaga min hankali da matsalolin gidan Allah. Ni ba ji ba ne." Ta dakatar da kukan da take yi, ta wani kalle sa ta haɗe ta ce, "Ni ba party muka je ba, get together ne, ka daina cewa wani party." Wani kallo ya mata, ta kauda kanta tana goge idanta. Ya kalli heater ɗin falon, sai kuma ya tafi ya kunna. Ta bisa da kallo. Gani ya nufi window ɗin falon ya buɗe labulan. Yana kallon snow da ke sauka waje sosai. Kawai tunanin da yake ta aka yi iya kawo kansa nan gurin duk da wannan dusar ƙanƙarar da ake yi. Miƙewa ta yi a hankali ta yi wucewar ta sama, ya juya ya bi ta da kallo. Wajen ƙarfe 8:30, Kalisa ta fito daga ɗakin ta tana leƙa downstairs daga corridor ɗin da take tsaye. Ta ga yana zaune Hassan nan a falon. Ya jinginar da kansa a jikin kujera, idansa a lumshe. Ta zata ma ya tafi. Bayan wasu 'yan mintuna ta sako downstairs ɗin tana kallon sa. Hassan nan bai buɗe idansa ba. Tana tafiya a hankali tana window tana duba waje. Daga hanyar snow ɗin ake yi. Dawowa falo ta yi ta tafi kicin. Bayan wani ɗan lokaci ta fito da cup ɗin tea biyu. Ta tafi inda yake zaune, ta tsaya tana kallon sa. A hankali ta ce, "Ga shayi." Bude ido yi, sai kuma ya gyara zama ya ce, "Na ce mai ki kamun ne?" Ta wani kalle sa, sai kuma ta ce, "To ai na haka sanyi kake ji, tun da gashi ka kasa tafiya." Ya kalle ta ya ce, "Zan juye miki shayin nan a baki in baki matsa daga gabana ba. Ba ke kika fito da ni cikin sanyin ba? Kin zata idan je ina nan zan saurare ki ne? Ai shine wahalalle dama." Ta ce, "Ni ban fito da kai cikin sanyi ba, tunda ba cewa ne ka zo ba ai. Kawai kiran ka ne na ce ka ce wa mutumin nan ya cire hotuna a Instagram, amma ban ce ka zo ba." Kallon ta ya dinga yi a wannan gaba kamar ya rasa ma me zai ce mata. Ta juya ta koma kicin ta ajiye kwaf ɗaya, ta fito ta wuce sama. Alhamdulillah, to yan tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a jibi da yadda Allah inda zan kamo kashi na 41. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.